Ni ban ce ina faɗakarwa ba, ban ce ina tarbiyyantarwa ba. Tarbiyya ana ba wa yaro ne daga gidansu. Faɗakarwa malamai su suke faɗakarwa, ni ba mai faɗakarwa ba ne, ni mai neman kuɗi ne, Sadiq Sani Sadiq. Sannan ki fahimta, fim ba shi da yare, fim ba shi da addini. Saboda haka ya danganta kai a tunaninka, a ƙwaƙwalwanka, ya danganta da yanayin kai yadda za ka gudanar da fim. Daga bacci ni dan aka tashi ni aka ce action, ko sai da kiga maganan yana zuba.
Da farko za mu so mu ji da wa muke tare.
Sunana Sadiq Sani Sadiq, ɗaya daga cikin jaruman fina-finan Hausa na Kannywood.
To a taƙaice mai kallo zai so ya san wane ne Sadiq Sani Sadiq?
Da farko an haife ni a garin Jos, a unguwan Gangare. Na yi primary school ina a nan a LGED Gangare. Na kuma yi secondary school ina a GSS Gangare. Na yi diploma a Center for Continuing Education, University of Jos. Na fara harkan fim daga Jos, na moving zuwa Kano, daga Kano na yi Kaduna, daga Kaduna na yi Abuja, yanzu haka kuma na sake dawowa birnin Kano na ci gaba da sana'an fina-finai.
Kai ɗan asalin garin Jos ne?
Ƙwarai, a Jos aka haife ni, a Jos na girma, a Jos na yi wayo.
To me yasa da ka ji sha'awar kana so ka yi fim ka taho garin Kano?
Saboda in dai za ka yi fim da harshen Hausa, to duk inda kake a faɗin duniya ba za a gane kana fim ɗin ba sai ka shigo cikin birnin Kano, saboda a nan manya-manyan producers na Hausa films suke. So duk inda kake idan ba ka zo Kanon ba, za dai ka yi abin da za ka yi dai iya gwargwado.
To lokacin da ka shigo garin Kano, wani ƙalubale ne na farko ka fara fuskanta?
To, gaskiya ƙalubalen da zan ce na fuskanta shigowa na garin Kano shine kafin in saba da mutanen da nake aiki da su. Saboda sorry to say, irin yanayin rayuwanmu na Jos yana da ɗan bambanci da rayuwan Kano. So kafin in blending, in saba da rayuwar mutanen.
Kamar wani bambanci kenan yake tsakanin al'ummar Jos ɗin da nan Kano?
Akwai bambanci ai. Saboda a Jos akwai ƙabilu daban-daban daban-daban, yarurruka daban-daban, addinai biyu, akwai Musulmai, akwai Christians, wanda zan iya ce miki ana kusan 60-40 Christians, 60 Musulmai kuma 40. So kuma ana zaune a guri ɗaya, kin fahimta? So yanayin al'adun akwai ɗan bambanci tsakanin rayuwar Jos da kuma na Kano.
Matata ce fa.
Alhamdulillah.
Sai yadda aka ɗauko ta. Wallahi ba dan na cicciɓo ta na zo na aje ta nan ba, wallahi Allah ne kaɗai ya san abin da zai faru. Ka gode wa Allah wallahi.
Yanzu ba Allah kai ne ka cicciɓo ta, ka rungumo ta, ka saka ta a ƙirjinka.
Zuwa nan gurin ba.
Ka zo ka sauke ta a nan gurin.
Ai yayi ƙoƙari.
Sannu.
Yanzu mu hanzarta inda mota ka zo sai a kai ta asibiti.
To da ka zo Kano, kamar waɗanne abubuwa ne yanayin al'ada ya sa ka sha wahalan har ya zama ƙalubalen da kake iya faɗa a yanzu?
To al'ada ba zan ce miki ya wahal da ni ba can can. Kawai dai akwai wasu abubuwa wanda personally ne, personal abu ne wannan, ba sai na fito da shi kowa ya ji ba, kowa ya sani ba. Kawai dai akwai wasu ɗan abubuwa da na saba da su a can, da na zo nan kuma sai ina ganin abun wani iri wani iri. Yanzu for example, idan a Jos ne, zan iya fito miki da gajeren wando da armless, irin riga mara hannu, in tafi in je in yawo na ko ina normal ba damuwa saboda yanayin can. So amma nan ba zai yiwu ba, a Kano ba zai yiwu ba.
To bayan ka shigo masana'antar Kannywood, dama tun asali kana da sha'awar kai fim, shi yasa ka zo masana'antar, sai kuma ka fara. To me a masana'antar kuma akwai abubuwa da dama da ake gudanarwa, da me ka fara?
Eh to, zan iya ce miki na fara da costumes, wato ba da sutura. Abin da na fara yi kenan lokacin ina Jos. Abin ma da ya soma haɗa ni da Ahmad S. Nuhu kenan. Za a yi wani fim, ba zan iya tuna sunan fim, na manta sunan fim. Wani fim ne za a yi shooting ɗin fim ɗin a Adamawa. Kuma asalin executive producer ɗan Jos ne. So lokacin na ɗan fara fim ɗin haka amma ban shiga sosai ba. So sai ya ce yana da buƙatar in kawo mashi kayayyaki wanda Ahmad S. Nuhu zai sa. So sai na ɗibo, na je na nemo kayayyakin, na siyo wasu na kawo, na ɗibo wasu kuma nawa na haɗa, muka ɗibi jiki muka tafi Adamawa. So zan iya ce miki na taɓa yin costumes farko.
To a wani fim ka fara fitowa?
Eh to, fim ɗin da na fara fitowa wani fim ne na English. English ne da Hausa version, irin TV series nan ne da ake nuna sati-sati. Sunan fim ɗin Beats of Pens, na Hausan shi kuma Tambari, na Lenscope Media. Wani film production ne da yake Jos. So da shi na fara wannan Beats of Pens ɗin. Daga nan kuma na yi Masarufi na wani producer ana ce mishi Baban Umma a Jos. So daga Masarufi, a nan a location ɗin Masarufi ɗin muka haɗu da Ali Nuhu. So sai ya gayyace ni wani fim ɗin shi a Kano. Fim ɗin, sunan fim ɗin Haraba. So wannan Haraban a shi aka yi introducing ɗina as an actor, a matsayin jarumin fina-finai. That ina jin 2005.
Zuwa yanzu ka ɗau kamar tsawon shekara nawa a wannan masana'anta?
Aƙalla shekara 18.
To a shekara 18 ɗin nan fina-finanka sun kai nawa?
Waɗanda na yi recording ɗinsu, da yake duk fim ɗin da aka kawo, aka kawo mun a matsayin jarumi. Kin fahimta? Na fara fina-finai a ɗan rakiya, irin supporting actor. So waɗannan ban da adadin record ɗinsu saboda recording ɗin da nake ina yin shi ne ya danganta da labarin fim ɗin da aka kawo mun. Aka kawo mun labarin fim ɗin. So idan na karanta role ɗina, ni zan saka date ɗin aikin. To zan rubuta rana kaza zan yi aiki kaza, fim suna kaza. Kin fahimta? So ina da wannan records ɗin, su na ajiye a matsayin adadin fina-finan da na yi a matsayin jarumi. So irin wannan ina da aƙalla fim ya kai irin 80 ko kuma 75 haka. Eh, zai iya kaiwa haka.
To a cikin fina-finan da ka fito a matsayin fitaccen jarumi, Wane fim ne ya fi burge ka?
Na'am.
Kai kake son fim ɗin?
A fina-finan da suke burge ni waɗanda na yi a matsayin jarumi, fina-finan suna da yawa. So amma a duk lokacin da a hira ta taso irin haka, idan aka min irin wannan tambayar, so nakan yi reference, nakan yi kwatance da fina-finai guda biyu, wanda a cikin biyun na kasa bambance wanne ne ya fi burge ni, wanne ne na fi so a cikin guda biyun.
To yau dai ka daure ka zaɓi ɗaya.
Eh to, zan gaya miki sunan su guda biyu, zan kuma zaɓe su duka. Na farko akwai Mati da Lado, kin fahimta? Na biyu kuma akwai Ɗan Marayan Zaki.
Ɗan Maraya, dama ba ku daidaita da yarinyar nan ba ka ce mun kun daidaita?
Mun daidaita wallahi, me ya faru?
Wan mahaifinka ya gaya min wai jiya jiyan nan ya je gidan sarki ya nema wa ɗansa magaji aurenta. Kuma an bashi.
An bashi?
Ƙwarai da gaske. Aziza ta munafurce ka.
To waɗannan fina-finan guda biyu gaskiya na kasa bambance wanne na fi so a ciki. Kin fahimta? Amma zan iya ce miki Mati da Lado. Na fi son Mati da Lado.
Me yasa ka ɗau Mati da Lado?
Abin da ya sa na fi son Mati da Lado saboda a Ɗan Marayan Zaki za ki rinƙa kallo na ne a matsayin Sadiq Sani Sadiq. Normal. So amma shi kuma Mati da Lado, ni kaina ina kallon wani mutum ne na daban, wani bagidaje ne na daban, jahili.
Kin fahimta? Wani mutum ne na daban. Maganganu na ma a fim ɗin sun bambanta completely. In na zauna ina kallo, ni kaina ina kallo, abin yana min daɗi, abin yana burge ni.
Ni ce Gimbiya, 'yar gidan mai gari.
Kwarai, Gimbiya bultuwa.
Gafarta malam.
Je ki kawai.
Har ka ƙare min kallo, ka gaji da gani na?
To ai ke ba a gama ganinki. Na dai ga abin da na gani.
Akwai wata irin rawa ta musamman da ka taka a cikin wannan fim na Mati da Lado, yanayin magana kamar yadda shi ka faɗa. Ya aka ka iya wannan maganar da ka dinga yi a cikin fim?
Baiwa ce ta Ubangiji. Ba koya nai ba, ba kuma wani ba ne ya sa ni na yi. Kin fahimta? Ina godewa ga Allah saboda akwai wata baiwa da Allah ya mun a ɓangaren sana'ata. Wanda baiwar da Allah ya mun ta bambanta da sauran duk wani jarumi da kika sani yana fim ɗin Hausa. Nakan iya juyawa in koma wani mutum na daban. In yi miki acting ɗin kuma idan kin kalla, cikin ikon Ubangiji, ba wayo ba dabara na ba, za ki ga kuma ya burge, ya yi daidai da abin da na juya ɗin na yi. Wannan baiwa ce da Allah ya mun. Da aka zo yin Mati da Lado, kawai abin da daraktan ya ce mun, yana so ya ga wani mutum na daban, ba normal Sadiq Sani Sadiq ba.
Kai ba.
Na ce a to, walillahi alhamdu, ba damuwa. So ina karanta script, ina karanta script ɗin har aka zo location ɗin da za a yi shooting ɗin, ban deciding da me zan zo ba. Sai da mun zo za a yi scene ɗin farko, na zauna ina karanta script ɗin, ina karanta scene ɗin da za a yi. Kawai sai idean in nan sai ya faɗo min. Da na so mai a cikin sauran jaruman da muke aikin da su, har wasu abin ya soma ba su haushi ma, ya wannan zai zo yana ɓata mana lokaci. Da na daure dai na ci gaba, ban zama discourage ba a kai. Gwiwa na bai sanyi ba a kai, na ci gaba da yi. Allah cikin ikon shi sai wannan karaktan, wannan role ɗin sai ya zama daban a cikin fim ɗin, wanda shi ne ma ya yi sanadiyan bayan an asalin sunan fim ɗin ai ba Mati da Lado ba, asalin sunan fim ɗin Wani Gari.
Wani Gari.
Eh, Wani Gari aka fara yi. To sequence ne na Wani Garin shine aka yi Mati da Lado.
Da Lado.
Bayan an yi Mati da Lado ɗin kuma muka zo muka yi Mati a Zazzau. Bayan Mati a Zazzau ɗin kuma akwai Mati Baƙon Agadas. So daga nan kuma still kuma zai sake creating kuma ya lula ya gaba. Fim ne da baya karewa. So shi yasa sai na fi son shi fiye da duk wani fim da kika sani.
To a yanzu misali, a wannan abun da kai a cikin fim ɗin Mati da Lado, yanzu idan muka ce kai mana wata magana da ka faɗa a cikin fim ɗin, zaka iya yi?
Yau Hajiya, wannan shi yafi komai sauƙi.
To jawo mana.
Daga bacci idan aka tashi ni aka ce action, ko sai da kiga maganan yana zuba.
Masha Allah. To misali wannan karaktan da kai, kana ganin irin wa'annan abubuwan da kake bayarwa na musamman shi ya baka zama damar zama fitaccen jarumi a yanzu?
Eh to, yana daga ciki. Sannan kuma riƙon sana'ar da mahimmanci, saboda duk abin da ka yarda za ka yi kuma ka ɗauke shi da mahimmanci, ka ɗauke shi a matsayin sana'a, to ka riƙe shi hannu bibbiyu, ka riƙe shi bil haƙƙi da gaskiya, to da yardan Ubangiji za ka samu nasara kowane irin sana'a ce. So ina iya ce miki ni na ɗauki fim da mahimmanci, na ɗauke ta sana'a, na kuma jajirce, na tsaya tsayin daka a kai. Allah cikin ikon shi, ba wayo ba dabara ba, to kuma na zamto.
Wane ne ubangidanka a Kannywood?
A kwanakin baya an min irin wannan tambayar, wanda amsa na sai ta da ƙura ga wanda bai fahimce ni ba. To yanzu ma kuma zan sake miki fashin baƙi akan maganar. Mai hankali zai fahimta, wanda yake da dogon tunani zai fahimce ni. A cewa ne ba ni da ubangida a Kannywood, ni ba ni da ubangida a Kannywood, amma Akwai wasu mutane guda huɗu da nake ganin mutuncinsu, nake ganin kimansu, saboda sun taimaka min a lokacin da nake gwagwarmayan in zama jarumi. Sun ba da gudunmawa a rayuwata a lokacin da nake ƙoƙarin in zama jarumi. Idan aka ce ubangida, idan aka ce mai gida, ana nufin wanda ya koya maka sana'ar da kake yi. Yanzu for example, wannan sana'ar jarida kike yi. Na san akwai wanda ya koya miki, ya ce miki in za ki tambaya kaza za ki, in za ki aka baki amsa kaza kaza za ki, in aka yi kaza kaza za ki. Shine mai gidanki ne wannan. To ni babu wanda ya zaunar da ni ya koya min acting ɗin da nake yi.
Kaf masana'antar Kano.
Babu wanda ya koya min. Babu mutum guda ɗaya da ya zaunar da ni ya koya min acting, ko kuma a'a in na yi ba daidai ba ya ce a'a kaza za ka yi, kaza za ka yi, babu wanda ya koya min. Shi yasa sai na ce ba ni da ubangida. Amma ina da wasu mutane guda huɗu da nake ganin girmansu, nake ganin muhimmancinsu. Na ɗaya akwai Bello Muhammad Bello, wanda jarumi ne kuma director ne, wanda shi ne ya soma saka ni a cikin fim ɗin shi lokacin da na ke ƙoƙarin in yi. Kuma kin san irin yanayin sa da yi a fim ɗin, irin idan ana scene haka, idan za a yi wani scene ɗin na daban, to kafin a nuno scene ɗin akwai cutaway da ake nunawa, ko kuma in ce miki cutaway ake za a nuno cikin gari, motoci suna wucewa, sai a tafi a nuna ɗayan scene ɗin. So sai ce in tafi daga can in zo in wuce kamara a irin cutaway fa. Kin fahimta? Shi ya soma saka ni a irin haka, kin fahimta? Daga nan sai na soma putting interest na yin acting ɗin. So kin ga ya taimaka, shi ne sanadi na farko kenan.
Waye na biyu?
Na biyu akwai Ali Nuhu, wanda lokacin da ina fim ɗin a Jos shi ya gayyace ni Kano, ya yi introducing ɗina a matsayin jarumin fina-finan Hausa. Na kuma zauna a gidan shi a wannan lokacin da na soma putting interest in dawo garin Kano in zauna.
Waye na uku?
Na uku akwai Adam A. Zango. Kin fahimta? Wanda lokacin da guguwar Hiyana ta taso a Kano aka fashe kowa ya watse, sai muka yi Kaduna. So a Kaduna na zauna a kamfanin shi, na zauna a gidan shi, ya saka ni a fina-finan shi masu muhimmanci, wanda akwai fim guda ɗaya daga cikin fina-finan da ya sani ba na manta, wanda in na yi gefen Nijar irin Sokoto da sunan fim ɗin ma ake kira na Saifullahi.
Waye na huɗu?
Na huɗu Malam Aminu Saira. Malam Aminu Saira, lokacin da duniya ba ta yarda cewa zan iya yi ba, ba a yarda cewa zan iya yin zama jarumi ba. A lokacin shi kuma ya jajirce ya riƙa sani a manya-manyan fina-finan shi, wanda ciki har da wannan ɗan marayan zakin da nake gaya miki. Akwai kuma na biyar na manta, akwai Umar UK mai UK Entertainment. Kin ga sun cika su biyar kenan. To waɗannan mutanen ina kallon su da muhimmanci, ina kallon su da girma.
To a jerin lissafin da kai mana daga na ɗaya muka fara, to mun ɗauki na ɗayan shine ubangidanka.
A naki ra'ayin kenan.
Wane ne abokin faɗanka a Kannywood?
Ba ni da abokin faɗa idan kika bincika, saboda ba na faɗa da kowa. Akasari ma ba na dogon hira da mutane, balantana har mu yi faɗa da kai. Ba na zama in yi maganan wani, balantana har ya jawo min matsala. Ba na zama in yi gulman kowa, balantana ya jawo min matsala. Ba na kallon ka in ji ina jin haushin ka, balantana ka zama abokin gabana. Saboda haka ba ni da abokin faɗa.
Wane ne amininka a Kannywood?
Eh, ina da aminai.
Ai guda ɗaya muke so.
Guda ɗaya kike so?
Mm.
A Kannywood?
Mm.
Rahama Sadau.
Ai wai da muna so daga ɓangaren maza kuma muna so daga ɓangaren mata.
Eh, to kin ce biyu kenan, ba ɗaya ba kenan. Yanzu biyu kika ce kenan.
Ai da idan na ce amini to ina jiran in ce maka kuma wace aminiya.
Eh. Yo, to ita ce amini na, ita ce aminiyata.
Me yasa Rahama ta zama aminiyarka?
Saboda muna yawan ayyuka tare da ita, sannan kuma na lura da irin tunaninta da irin yanayin rayuwarta. Kin fahimta? Irin tamu ta zo ɗaya da ita, sannan mukan yi producing film tare da ni da ita. Kin fahimta? Aikinta in ya taso zan je bilhaƙi da gaskiya kamar aikina nake ji. Idan aikina ya taso za ta zo ta dafa kamar aikinta take ji. So shi yasa akwai kyakkyawan fahimta, akwai kyakkyawan alaƙa tsakanina da ita.
To akwai soyayya tsakani?
Babu maganar soyayya tsakanina da ita.
Amma aminiya ta ce ƙwarai da gaske.
Za ka iya aurenta?
Wannan kuma ƙaddara ce ta Ubangiji. Ba zan ce miki eh, ba zan iya ce miki a'a ba. Amma shin aure ba yana zuwa ba ne da soyayya? Soyayya ce take linkin ai har a zo magana aure. To babu soyayya tsakanina da ita.
To ai ka san kuna aiki tare, zamantakewar nan ta yin aiki tare, wata rana sai kawai ka tsinci kanka kana.
Eh, na'am. To in hakan ya faru, falillahi alhamdu, bana baƙin ciki da hakan. Tsaf zan iya shiga da ita ciki.
A wannan masana'anta taku, menene ya fi baka sha'awa da wannan masana'anta da kake ciki?
Abin da ya fi bani sha'awa ga wannan masana'anta da nake ciki, na farko, sana'ar fim tana haɗa ka da mutane iri daban-daban, mutane irin mutanen da baka taɓa tunanin za ka haɗu da su ba a rayuwarka. Sana'ar tana iya samar maka arziki, irin arzikin da kowa zai iya samu. Za ta baka rufin asiri mai kyau, za ta baka suna, ɗaukaka mai kyau, ya danganta da yadda ka riƙe sana'ar. To waɗannan abubuwan su suke burge ni da sana'ar.
Me ya fi ɓata maka rai da masana'antar Kannywood?
Abin da ya fi ɓata min rai da masana'antar Kannywood, rashin focus, rashin hango me zai faru kafin abin ya faru. Mukan zama relax. Yanzu kamar maganar da nake miki, da maganar nan da muke yanzu haka presently, Kannywood tana nan. Kin fahimta? Amma Kannywood ta mutu ta wani gefen.
Ta ina kenan?
Fine. Yanayin fina-finan da ake yi a shekarun baya yanzu ba a yin su.
Me ya kawo haka?
Kasuwa. Kasuwancin fim ɗin ya canza. Ba mu hango me zai faru ba a harkan kasuwancin, sai muka zama relax. Na farko, piracy ya cinye Kannywood, masu satan fasaha. Na farko kenan. Na biyu, lokaci. Lokaci in the sense that mun ta'allaka ne, mun koma mun tare akan CD ko kuma in ce miki DVD. Yanzu a gidanku akwai DVD ko akwai CD? A gidana ma babu. Akasarin mutane a cikin kashi 100, kashi 85 yanzu ba a amfani da CD, ba a amfani da DVD. To ya za a yi ka sayar da fim ɗinka? Wa zai saya? CD? Ba wanda zai saya. Duk inda fim ya ci gaba a duniya, ya ci gaba ne ta harkan sinima da kuma online, a sawa a yanar gizo. Inda fim ya ci gaba a duniya duka akan wannan harkan ake. Yanzu kamar Hollywood da su Bollywood da wannan maƙociyarmu wadda ta nan gida Najeriya, Nollywood. Idan suka yi fim, sinima ake fara kaiwa. Idan ka ci sinima, sinimomin ƙasa har da na tsallake, tukuna sai ka zo ka sayar da shi online. Kafin ma ka zo maganar YouTube, za ka kai shi Netflix ko Amazon da sauransu. Za ka je ka karɓi manya-manyan kuɗaɗe a gurin kafin ka sako shi ya zo ga YouTube, kafin ya zo ga 'yan downloading wanda suke sakawa a waya. Kin fahimta? Kafin ya zo kuma gidan TV. Kin ga duk waɗannan channels ne na kasuwanni da idan ka bi su, to za ka mayar da kuɗinka maƙudan kuɗi. Ko mai sayar da man fetur ba zai kai ka kuɗi ba idan ka bi waɗannan channels ɗin ka samu kuɗi. To waɗannan channels ɗin da nake gaya miki gaba ɗaya ba mu hau kansu ba har yanzu. Ana nan dai ana dafe-dafe ne, ana ɗan cin abinci da 'yan dabarbaru.
Su wane ne suke da alhakin dawo da martabar Kannywood?
Da ni da duk wanda yake sana'ar Kannywood, tun daga mai shafa hoda har mai riƙe kamara, mai saka wuta, mai kawo kaya, producer wanda yake zuwa ya zuba kuɗin shi, duk alhakinmu ne wajen ƙoƙarin ganin mun dawo da martabar fim ɗin, mun nemi ilimi akan harkan kasuwancin saboda mu ci gaba da yi kuma mu karɓa, mu saba ma da 'yan kallonmu Zuwa su kalla a sinima, mu yi standard ɗin da za a karɓa a Netflix da Amazon da sauransu. Wannan shine solution ɗin matsalolin.
A bayan fage, me Sadiq Sani Sadiq yake yi bayan sana'ar fim?
A can farko ina sayar da tsummo kara. Sorry, na miki language ɗin Jos ne wannan. Ina sayar da kayayyaki sutura na sawa. Har yanzu kuma ina kan wannan layi, ina sayar da suturan yara, amma ba ni nake zama in sayar ba. Ina da shagon ɗinki, sannan ina buga-buga kuma na rayuwa, ina harkan siyasa kuma tsamo-tsamo.
Da kace harkar siyasa.
Na'am.
'Yan fim, an ga 'yan fim sun koma ɓangaren 'yan siyasa.
Na'am.
Me yasa kuka koma ɓangaren harkar siyasa?
Duk inda ɗan fim yake a duniya yana harkar siyasa. Kina ina ɗan fim ya zama gwamna a US? Kina da labari? Yawwa, to ai harkar fim tana tafiya da harkar siyasa. Idan ka zauna baka yi harkar siyasan ba, ke duk abin da kake ma idan baka yi siyasa ba, ko kuma baka yi sponsoring wani ɗan siyasa ba, ko kuma baka zo ka raɓu da 'yan siyasa ba, za ka yi ta yi ne kawai kana ta bindin bindin. Amma kana zuwa ka shiga siyasa ko ka raɓe da jikin 'yan siyasa, za ka samu abubuwan da baka taɓa tunanin za ka samu ba a rayuwa. Saboda haka hakkinmu ne na 'yan fim mu dawo mu zo mu shiga siyasa tsamo-tsamo, shi yasa muka tsinduma.
Yanzu wace tafiya kake yi?
A tun farko ni da na fara, ko da ce miki siyasa ni a jini na ma take. Siyasa a gidanmu na taso na yi wayo na samu ana siyasa. Kin fahimta? Kuma siyasan da ake yi na siyasan gidanmu tun lokacin NPN. NPN ita ta haifi DPN. DPN ta haifi ANPP. Aka zo aka yi AP, is it APC? Before APC, CPC. Muka zo kuma aka yi APC, a cikin ta muke har yanzu. APC ni ban taɓa rawa na koma wani layin ba, a wannan layin muke har yanzu. Ni ɗan APC nake har gobe.
To ma'ana dai kai jam'iyya ita kake bi.
E, nakan bi jam'iyya kuma nakan bi ɗan takarar da hankali na ya kwanta da shi, ko da ba a jam'iyya ta yake ba. In bi shi shi, amma ba jam'iyyar shi ba. Ki fahimce ni.
To ai bayanin da kai mana a baya ka ce jam'iyyar ita ka biyo ka biyo har ta zama.
Ban taɓa sauka akan APC ba, a ɗan APC nake.
To yanzu misali al'ummar gari suna son Sadiq Sani Sadiq a matsayinsa na jarumi. Idan APC ta ɗauko ɗan takarar da bai kamata ba ko bai dace ba misali.
Na'am. Na'am.
Kai ma dole zaka ce masoyanka da mabiyanka su zo su zaɓi wannan ɗan takarar.
To a rashin kamatan shi ya danganta ne da yanayin yadda kai ka ɗauka. Tana iya yiwuwa ni a gurina ya kamata, a gurin ki kuma bai kamata ba, bai cancanta ba.
A gurin 'yan gari dai.
A'a, abin nufi to a gurin 'yan garin kuma ba zai zama duka ba ai. A cikin 'yan garin zaki samu wasu ya cancanta ya kamata a gurinsu, za ki samu wasu kuma bai cancanta ba, bai kamata ba a gurinsu. Kin fahimta? Amma ni dai har gobe dai a ɗan APC na nake san fursan 100% in ji Faransa.
Sadiq Sani Sadiq, menene ƙalubalen zama jarumi fitacce ne?
Ƙalubalen suna da yawa. Na farko ba wai neman ɗaukakan ba. Neman ɗaukaka ba shi da wahala. Kana iya samun ɗaukaka a cikin dare ɗaya. Shigowa na nan gurin kafin in fita za ki samu wani ya zamto jarumi, ya samu ɗaukaka a cikin lokaci, a cikin 'yan hours. To ba a nan matsalar take ba. Yadda za a yi ya riƙe matsayin wannan jarumin, ya ɗauki dogon zango, ya ɗauki dogon lokaci, a nan ƙalubalen take, a nan fitinar take. Dole sai ka zama focus, sai ka nutsu, ka lura me ya kamata ka yi da menene bai kamata ka yi ba. So garin irin wannan a nan mutane da yawa suke faɗuwa. Sannan na biyu, akwai abubuwa da yawa da idan ka samu ɗaukakan kana so ka yi su, ba dama ka yi su. Yanzu for example, a matsayina na Sadiq Sani Sadiq, jarumin fina-finan Hausa, ina tafiya a mota kawai sai wani ya zo ya goga min mota, ya min tuƙin ganganci ya goga min mota. In a da ne babu gaira babu dalili ina iya fakawa in kwaɓa riga mai ta dambe, a zo a raba min cewa wallahi ba zan yarda ba. Kuma babu normal mutum gari ne aka yi rigima an zalunce shi ya tsaya neman hakkin shi. Kwanakin baya nan ɗan uwana ne actor ne, ya je wucewa ta wata ta kasuwa, wani mai kuran ruwa ya goga mara mota.
Akwai zafi abin. Ya fito ya nemi hakkin shi, abin ya zama abin magana, ana ta cewa bai kyauta ba, bai kyauta ba, while kuma shi aka zalunta. So kana ji kana gani akwai abubuwan da ba dama ka yi. Kana fitowa ce ba girman ka ba ne. Haka za ka haƙura ka yi gaba ka tafi.
To wannan su ne kaɗan daga cikin watakila ƙalubalen da jarumi yake fuskanta, musamman in ya shahara. Sadiq Sani Sadiq, waɗanne nasarori za ka ke ƙirgawa ko ka ƙirga daga shekara ta farko da ka fara shigowa masana'antar Kannywood zuwa yanzu da kake dosar waɗannan shekaru 18 kamar yadda ka faɗa?
Na samu nasarori, nasarori masu tarin yawa. Nasarorin da na samu a shekarun baya kafin in fara fim, zan wuce babu wanda ya sani. A yanzu ba a Najeriya ba, ba a Kano ba, ba a Najeriya ba, ba a Afirka ba, ba a Asia ba, akwai ƙasashe da yawa da in na tafi zan samu akwai mutanen da suka sani da dama sanadiyyar fim. Na mallaki abubuwa daban-daban sanadiyyar fim. Na fi ƙarfin motan da zan hau sanadiyyar fim. Na fi ƙarfin inda zan kwanta. Na fi ƙarfin abin da zan ci. Na fi ƙarfin suturan da zan sa. Na fi ƙarfin wasu ɗawainiya na 'yan uwana ma da abokanaina sanadiyyar fim. Kin ga ko ai an samu nasara.
Ya batun iyali?
Allah ya azurta ni da mace guda ɗaya da 'ya'ya guda biyu.
To, yaushe za a ƙara?
Babu rana, amma ban san abin da Ubangiji ya rubuta min ba. Lokacin da zan yi aure, wallahi in aka ce mun zan yi aure, zan ce miki ƙarya ne, saboda ba na tunanin ma zan yi aure a wannan ɗan tsakankanin. Kwatsam da abin ya zo kawai Allah ya haɗa ni da matar, kawai aka yi auren, yau gani da 'ya'ya biyu. To tana iya yiwuwa ba ni da niyyan ƙarawa, amma tana iya yiwuwa a cikin ƙaddara ta ta rayuwa akwai ƙarin mace ɗaya, wataƙila su zama biyu ko uku ko huɗu.
Yanzu a zuciyarka babu wacce kake tunanin?
Babu. Miki with capital letters. Babu.
To wannan albishir ne ga uwar gida kenan.
Yo to kuma na gaya miki ai tana iya wataƙila a ƙaddara ta wataƙila akwai wata matar.
Akwai ke.
Kawai sai in ji kawai Allah ya samun kawai ina ƙaunar wata mace. Kawai in ga kawai a yi shadi, kawai a yi aure.
Zuwa yanzu a zuciyarka babu wacce ɗin ka ji kana ƙauna kwata-kwata tun da ka yi aure?
A la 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 la. Tun da na yi aure? Eh, akwai wacce nake ƙauna tun da na yi aure.
Wace ce?
Matata.
Sadiq Sani Sadiq, kana da wani laƙabi da masu kallo suka san ka da shi.
Na'am. Na'am, na'am, na'am.
Kuma muna yawan jin kai ma kana wa kanka kirari da wannan suna.
To, na'am, na'am, na'am.
Wani suna ne ne? Za mu so mu ji shi yau daga bakin ka.
Yo to ai sunayen da yawa ai, sai dai ban san wanne kike faɗa ba ke.
To faɗo su sai mu faɗa maka wanne ne.
A'a kuma a'a ke dai ki faɗa dai.
Sunanka Gambo Ubantani.
Yawwa, kin zo gurin.
To me asalin wannan suna?
A ƙasar Hausa idan aka haifi tagwaye, wanda ya biyo bayansu mai sunan shi?
Gambo.
Yawwa, to ina da tagwaye gaba da baya. An soma haihuwar tagwaye a gidanmu. Aka haife ni, na zo ni kaɗai. Bayan an haife ni aka sake haihuwar wasu tagwayen. To shi yasa sai ake ce min Gambo. Shi kuma wancan suna na Ubantani da kike ji. A lokacin ina Jos. A shekarun ƙuruciya I was very stubborn. Bana ji saboda rashin ji na har ya kai ni ga yin farauta. So na yi kiwon karnuka. Karyar da na soma kiwo sunanta Tani. So sai abokanai na sai suna ce min mai Tani, wasu suna ce min uban Tani. To kin ji inda sunan ya samo asali.
Ya aka ta ci wannan suna na Tani?
A kawai sha'awa na yi kawai in sa ma karyar Tani. Sai na saka mata Tani ɗin.
To ita Tani ɗin kawai ka ji sunan Tani shi ya dace da wannan karya ko kuma wata ce da kuka faɗa da ita?
Eh, kawai shi ya faɗo min. La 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 haram. Me ya faɗa da mace in saka mata sunan karya? Wa iyazu billahi.
Ana cewa matan Jos suna da kyau, wai a Jos nan baka da wata budurwa da ka taɓa yi ne? Suna da gayu, suna abubuwa da yawa ana yabon ku. Baka taɓa wata budurwa a can ba?
Na yi budurwaye.
Ah, to baka gaya mana ba.
A'a ba zan faɗa miki wannan ba kuma. Na dai yi budurwaye guda biyu.
Guda biyu.
Eh.
To me yasa baka aure su ba?
Allah bai ƙaddara mata na aure na ba ne.
Eh.
Su suka yaudare ka ko kuma kai ne ka yaudare su?
Ni ban yaudare su ba, ba su yaudare ni ba, saboda ban yi musu alƙawarin za mu yi aure ba. Mun dai yi soyayya ta ƙuruciya.
Sadiq Sani Sadiq.
Na'am.
A yanzu ana yin fina-finai waɗanda ake sakawa a manhajar YouTube.
Na'am.
Ba akwai wani fim da kake fitowa a wannan manhaja da ake wanda ake sakawa a wannan manhaja?
A yanzu haka babu wanda ya fito.
Me yasa?
Amma na yi wasu guda biyu. Akwai Safara, akwai kuma Fataki. Kin fahimta? Amma duka waɗannan da na gaya miki babu wanda aka soma nunawa. Akwai kuma Manyan Mata, shi ma ba a soma nuna shi ba. Kin fahimta? Abin da ya sa ba na yawan fitowa a fina-finai irin waɗannan da ake na YouTube na series. Kamar yadda na gaya miki, fina-finan da ake yi a yanzu kawai dai ana yin 'yan dabarbaru ne a ci abinci. Amma ai an bar fina-finai a shekarun baya. Amma ban ce miki ba za a yi ba. Nan ba da jimawa ba kaɗan in aka samu solution mai kyau wanda za ka zo ka zuba maƙudan kuɗi, kin fahimta? Ka kwashe kuma ka samu kuɗin wadatattu. Za ki ga fina-finai na babu adadi. To na gaya miki na yi wasu masu inganci, masu muhimmanci, masu saƙonni. Kin fahimta? Na yi su kuma zan iya zuwa in dawo in ci gaba da yi, ki rinƙa ganin su akai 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 akai. Amma for now bai fi in yi guda ɗaya ba a shekara. Ya wadatar.
Kenan dai a yanzu Sadiq baya yin fim kamar yadda ya kamata.
Ba na yin irin na shekarun baya. Shi na gaya miki a shekara bai fi in yi guda ɗaya ba.
Ga dalilin ku kuma.
Ga dalili kuma, saboda fina-finan na yanzu da yawa ina kallo sai in rinƙa jin zafi, raina ya rinƙa ɓaci. Ina kallo daga jaruman, daga technical aspect ɗin gaba ɗaya kawai gashi nan ne sai a hankali.
Amma a ganin ka ita wannan manhaja ta YouTube za ta iya riƙe masana'antar ta Kannywood?
Wala ba za ta iya ba. A yanayin yadda ake yi. Kyauta kyauta, sadaka sadaka, bashi bashi ake yi ai. Masu samu dai suna ɗan samu, suna ɗan samun daidai gwargwado, za su ɗan rufa ma kansu asiri suna yi. Kin fahimta? Amma ba yadda za wala YouTube bai isa ya riƙe Kannywood ba.
To na san akwai masoyanka da suke kallon wannan tattaunawa, me za ka iya ce musu?
Ina musu godiya ƙwarai da gaske, ina kuma kira a gare su da su ci gaba da yi mana uzuri akan harkar sana'an da muke yi. Muna iya yin daidai, muna iya yin kuskure. Idan mun yi kuskure, idan Allah ya sa mun gamu da su one on one, su ba mu shawara mu gyara kuskurenmu. Idan ba mu haɗu da su ba, suna iya ajiye mana saƙonni ta social media, ta handles mu na social media, su ajiye mana saƙonni, kun yi kuskure guri kaza, ya kamata ku gyara. Ina ba su wannan shawaran kuma ina godiya da ƙauna da soyayya da suke nunawa a gare ni.
Akwai wata 'yar hatsaniya da ta faru a ɗan kwanakin nan.
Na'am.
An hango Sadiq Sani Sadiq ya kafa wa kansa kyamara ya yi maganganu. Me yasa kai wannan abu?
Allah ya miki albarka daidai gwargwado. Kamar yadda na gaya miki, yana da wahala ki ganni ana hayaniya da ni ko a social media ko a zahiri, saboda maganganu ma ni ban cika yin su ba. Dalili ya saka ni na yi waɗannan maganganun da na yi a social media.
Menene dalili?
Wani malami ne wanda a tunanina, a iya sanina, malamin addini ne wanda ya yi wasu abubuwa wanda ba haka malamai na ƙwarai suke ba, malamai na asali suke yi ba. Jam'u ya yi, ya ce kaf Kannywood babu mai addini, kaf mutum ɗaya. Kannywood tana da mutane aƙalla ba ƙasar ba za su kai miliyan 2 ko 3 ko fiye da haka. Kannywood tana da girma. Ya ce duk Kannywood babu mutum ɗaya mai addini. Idan aka ce ba ka da addini, ana nufin arne ne kai, kafiri, ba ma Kirista ba, ba musulmi ba, ba Hindu ba, ba ka ba abin da kake bautawa, Arne ne kai kenan. Wannan kalmar sai ta mun zafi, sai ta mun ciwo. Ina ta ƙoƙarin in danne kada in yi magana, kada in yi magana, amma ina, wallahi sai da na yi maganan nan, kuma da na yi maganan na ji daɗi, kuma ban yi nadaman maganan da na yi ba har gobe. Saboda duk mutumin da ya ce min bani da addini, a cikin musulunci aka haifi kakannina, a cikin musulunci aka haifi iyayena, a cikin musulunci aka haife ni, aka mun huɗuba na suna, aka sa mun sunan musulunci, ina sallah, sallah lokaci biyar. Mutumin da ya yarda da kalmar shahada, ya yarda da Allah, ya yarda da manzon Allah, ka kira shi mara addini, ka kira shi arne kenan. Ba shi da addini, ba ka da addini, arne kenan. Ko da da wani irin yare ne aka ce maka baka da addini, to ana nuna maka a matsayin kai arne ne. To na nuna mishi wannan kuskure ne a cikin maganganun shi da cewa ba mu da addini. Sannan sai na kawo wani kwatance a cikin maganganuna. A watannin baya ina ganin abubuwan da suke ta faruwa a social media, malaman addini sun fusata, wannan ya kira wannan malamin da wannan suna, wannan ya kira wannan malamin da wannan suna, wannan malamin ya kafirta wannan malamin. A matsayinka na musulmi dole abin ba zai maka daɗi ba, saboda wani yanayi aka zo aka shigo da bai kamata haka yana faruwa ba, bai kamata ba, saboda waɗanda ba musulmai ba za su rinƙa kallon musuluncin da wani irin fuska na daban wanda bai dace ba. Saboda me? Ga malaman naku na addini suna kiran malaman su marasa addini kafirai. A'a, wannan ya ce ma wannan Dr. Jaki, wannan ya ce ma wannan dattijan banza, which is wrong, very wrong, ba daidai ba ne. So a cikin maganganun da na yi sai na ce akwai wani malami, malamin ɗan Bauchi ne, sai na ji yana kiran shi wannan malamin da ya ce mana ba mu da addini, yana kiran shi da Dr. Jaki. Kafin faruwan maganar mu da shi, sai abin yana min zafi, yana min takaici. Ya za a yi malami da yake sanye da rigan addini, yake tsaye a mumbari na addini, a kira shi da Dr. Jaki? Sai na ga abin bai kamata ba, bai kamata ya rinƙa kiran malami, kai ba malami ba, ordinary mutum ka kira shi da jaki, ba daɗi, ba kyau. So amma da abubuwan suka faru sai na ga okay, na gane dalilin da yake kiran shi da wannan sunan, saboda me? Gaba ɗaya ya sauka a layin malantan, ya koma wani abu na daban, ya koma cin mutuncin mutane, cin mutuncin mutane, malamai, masu kuɗi, sarakuna, har ya tsallako ya zo kanmu ya kira mu ba mu da addini. To amma sai mutane, wasu mutanen daga ciki, sai rashin addinin da ya kira mu kabba mu da shi, ya kira mu kafirai, bai musu zafi ba. Sai kwatancen da na yi, wanda ba ni ne na kira shi da Dr. Jakin ba, ki fahimce ni, wani malamin ne dan uwan shi malami ya kira shi da Dr. Jaki, sai nake reference da wancan magana, sai ya yi musu zafi wasu. To har gobe ina kan baka, wallahi ban yi nadaman maganganun da na yi ba. Kawai wani abu ne guda ɗaya da wasu malaman suka riƙe saboda su mayar min da raddi akan maganganuna, suke cewa wai na ce ina fata in mutu a matsayin ɗan fim. Shi ma ban yi nadaman wannan maganan ba. Sana'a na ɗauki fim.
Me yasa?
Sana'a na ɗauki fim, wanda a cikin sana'an akwai kuskure da yawa a ciki, kuma akwai daidai, ya danganta da yadda ka riƙe sana'ar. Idan ka riƙe ta akan daidai, ka riƙe ta akan daidai, ka riƙe ta akan addini, a madafa na addini, to ina tabbatarwa zan je gaban Ubangiji a matsayin ba mai laifi ba.
Sadiq Sani Sadiq, ana ganin kamar 'yan fim, mutanen gari suna ganin kamar bayan faɗakar wannan kuna ɓata tarbiyya.
Ni ban ce ina faɗakarwa ba. Ni ban ce ina faɗakarwa ba.
Ta ko da yaushe aka tambaye ku haka.
Ban ce, tsaya ki ji, tsaya ki ji. Ni ina miki magana a matsayin ni Sadiq Sani Sadiq, ɗaya daga cikin jaruman fina-finan Hausa na Kannywood.
To me kake yi?
Ni ban ce ina faɗakarwa ba, ban ce ina tarbiyyantarwa ba. Tarbiyya ana ba wa yaro ne daga gidansu. Faɗakarwa malamai su suke faɗakarwa, ni ba mai faɗakarwa ba ne. Ni mai neman kuɗi ne, Sadiq Sani Sadiq. Sannan ki fahimta, fim ba shi da yare, fim ba shi da addini.
Saboda haka ya danganta kai a tunaninka, a ƙwaƙwalwanka, ya danganta da yanayin kai yadda za ka gudanar da fim ɗinka. Ni ba mai faɗakarwa ba ne, ba mai tarbiyyantarwa ba ne. Idan ɗanka ya kalli fim ɗina tarbiyyan shi ta taɓu, to ba daga ni ba ne, daga kai ne. Saboda idan ɗan naka ma bai kalli Hausa fim ba, zai kalli Indian film, zai kalli American film, zai kalli waƙoƙin Turawa da ake rungume-rungume ake kiss. A Hausa fim hannu haka idan na taɓa na mace ya zama abin magana, ban isa in yi ba wallahi.
Sadiq Sani Sadiq.
Na'am.
Ka ce sana'a ka ɗauki fim.
Ƙwarai.
To ana ganin cewa a masana'antar nan ma matan sun fi mazan samun kuɗi. Ko me yasa matan Kannywood suka fi mazan Kannywood samun kuɗi?
Eh, wasu mazan, wasu matan sun fi wasu mazan kuɗi. Shi kuɗi sirri ne ai. Ba ka ganni a babban mota ko ka ganni a na saka sutura na zuba gwalagwalai shine ni mai kuɗi ba ne. Kuɗi sirri ne. Kin fahimta? Sannan akwai mutane iri daban-daban. Wani yana da 1,000 sai ka gane yana da 1,000. Wani yana da miliyan 1 baka isa ka gane yana da miliyan 1 ba. Kin fahimta? So ya danganta. Akwai mai flamboyant life wanda in ya samu kuɗi zai nuna manyan motoci. So shine mai kuɗi a ƙasar Hausa? Ba haka ba ne.
Amma kana ganin sana'ar fim kaɗai ta isa ta ba da waɗannan kuɗaɗen da ake ganin matan Kannywood na da shi?
Wallahi tana iya ba da abin da ya fi haka. Sana'ar fim tana da girma. Ana samun kuɗi a fim fiye da yadda kike tunani. Sannan kuma akwai wani abu da yake faruwa. A matsayina na ɗan fim, akwai kyaututtukan da masoyana suke mun wanda ba zan gaya miki ba, amma suna min kyaututtuka masu girma. Manya-manyan mutane ne a ƙasar nan, manya-manyan mutane ne a ƙasarmu na ƙetare. Suna mun kyaututtuka na girma fiye da duk yadda kike tunani. To irin
Wace mafi girman kyauta aka yi maka?
ta kuɗi.
Har nawa?
Ba zan gaya miki ba. Kuɗi ne masu yawa da sai da ban yi bacci ba a ranar, saboda ban taɓa riƙe irin kuɗin ba. Da aka bani kuɗin, kuɗi ne na waje hajiya, kuma kin san wani abu, ba ma a Najeriya ba ne, a Saudiya.